Bismillahir Rahmanir Rahim. Kazar kwanci kashi na 6. Zahara gaskiya ta faɗa. Mahaifinta ba wani mai ƙarfi ba ne. A baya dai suna da ɗan rufin asiri, don kasuwarsa ta gara sosai. Amma yanzu kan komai sai a hankali. Sanin ba za ta samu karatun ba ne ma yasa ba za ta ɗora a kanta kwaɗayinsa ba. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi a rayuwarki. Amma dai za ki ci gaba da sana'ar ƙunshin naki ko? Sadiya ta furta har lokacin bata ɗauki idanunta akan Zara ba. Ta yi dariya. Eh, bai hana ba, amma fa kin san komai akwai ƙa'idarsa. Ya ce banda ranakun Juma'a, Asabar da Lahadi, saboda duka yakan jima a gida kafin ya leƙa kasuwa, kuma ni ma wai ina buƙatar hutu na ƙwaƙwalwa da jiki. Suka yi dariya, Sadiya ta ƙara yin addu'a da fatan Allah ya sa su ga lokacin. Nan kuma Zara ta sako tambayar koya an ta Hajara yanzu? Sadiya ta ce da sauƙi dai. Ta ɗora da faɗin ni kabbatin nan ma bana son ake yin shi. Eh, ina jin ciwon abin da ke faruwa a rayuwarta. Sai dai me yasa sai ina ta? Me yasa ita mafi yawa suke zargi da wannan ɗanyen aiki? Ashe ba su yarda cewa Allah ya isa ya gudanar da mulkinsa yadda ya so ba? Allah da kansa ya ce zai jarabi waɗanda suka yi imani. Ta yaya idanun mutane ke rufiya ba sa son ganin gaskiya? Son zuciya ko kuwa dai tsantsar rashin tawakkali? Son zuciya ne Sadiya, sai kuma tsana ina da ta riga ta da su a ransu har ta yi girma ta yi rassai. Ki bar ma wannan tunanin. Babu abin da zaki ki burge wasu mutanen. Mai da hankali kawai ga rayuwarki. Shi yasa ina ke burge ni. Tana iyakar ƙoƙarinta wajen kulawa da su da zuciya ɗaya. Abin da ta ga yafi ƙarfinta kuma ba ta matsa a kanta, sai ta mai da komai ga Allah. Sadiya ta share hawayen da bata san sun zubo mata ba. Ta ɗan girgiza kanta. Ina ta tana da ƙarfin zuciya ba irin ta ba. Ni na san yadda nake ji a ƙirjina a duk lokacin da Anta Hajara ko Anta Safiya suka yaɓa inna wata magana. Ba zan iya maida musu martani ba, na sani. Amma kuma hakan baya hana zuciyata jin wani zafi. Ki yi haƙuri Sadiya, ki ƙara haƙuri da addu'a. Komai zai zo ya wuce kamar ba a yi ba. Ta yi wata ‘yar dariya mara sauti ko hayaniya. Kika ce kamar ba a yi ba? An yi da yawa. Abubuwa sun faru ba kaɗan ba. Wanda ko da a ce sun manta, ba zan iya mancewa ba. Zara ta share hawayenta. Tana da saurin kuka da raunin zuciya, musamman akan abin da ya shafi rayuwar Inna da Sadiya. Ba ta son ta ƙara mata damuwa, sai kawai ta wayance ta miƙe tsaye. Ni zo ki raka ni, mu bar wannan magana. Ba za mu iya gyara komai da baki ba. Duk abin da ya fi ƙarfinmu bai fi ƙarfin Allah ba. Don haka mu ci gaba da addu'a. Haba ta Ismail, ɗan murmusa mu gani? Ya ce yana son fara komai ya ce, da ya tashi sai ya haɗu da ke. Ta ƙara da dariya. Sadiya ta ja tsaki tana mai maka mata duka, ita kuma ta yi saurin gocewa. Allah ya min tsari, ai ko maza sun ƙare ba zan auri wannan mayan matan ba. Gara ma ya tattara kumatsansa ya koma ƙauyensa ya ci gaba da noma. Ta ƙarashe tana ƙoƙarin warware hijabinta da ke ninke akan hannun kujera. Sanda ta ida da sallar isha ne ta bar shi a nan. Zara wacce har a sannan dariya take, ta amsa ke fa 'yan rainin wayo ce. Jigawar ce ƙauye? Sadiya ta taɓe baki, tana mai ƙoƙarin fita daga falon ta ce ni dai mu je ki gaida malam sai ki tafi, kar ya ga na fita da yamman nan. Suka ƙarasa kuwa da sallama falon malam ɗin. Yana zaune har ya watsa ruwa ya sanya 'yar shet mai gajeren hannu da dogon wando mara nauyi. A ran Zahara ta ce gidan 'yan boko kenan. Ita a gidansu babanta ai bata jin ta taɓa ganinsa da ƙananan kaya da girmanta dai. Shi ko malam babu ruwansa, san baya son wani abu da zai takura jikinsa. Wasu lokutan ma idan bokon ya motsa, shigar riga da wando irin na ma'aikatan banki yake ya wuce kasuwa abinsa, musamman a yanayin sanyi. Malam ya amsa gaisuwar ta fuska a sake yana tambayar ta babanta. Ta amsa da lafiyarsa ƙalau. Nan ta yi sallama da ina suka fice tare da Sadiya. A hanya ma hirar makarantar suka dinga yi da sauran 'yan ajinsu har Sadiyan ta saki ranta sosai. Ba su yi wani nisa ba suka rabu, don ta rantse yau ba za ta shiga gidan su Zara ba. Sun saba dama da irin wannan rakiya tun da layinsu ɗaya, amma akwai tazara sosai a tsakanin gidajensu. Su suna farkon shigowa layi, ita ko Zara suna can ƙasa kaɗan. Idan Sadiya ta je gidansa ana hira a hanya, har sai ta rako ta ƙofar gida za su ankara. Haka nan ita ma idan ta tashi yi wa Zaran rakiya. Wannan karan bata bari sun yi hakan ba, ta ja tunga. Jan an fara kiraye-kirayen sallar magariba. Haka suka rabu da zumma sai gobe idan an haɗa a Islamiyya. Dan ba bokonsu ɗaya ba, ana cikin hutu, sauyin aji ma za a yi idan an koma. Ita Zara ta gwamnati take, yayin da Sadiya take ta kuɗi. Da sallama Hajiya Mariya ta shiga falon Abba wanda yake amsa waya. Ta ƙarasa ta nemi wuri ta zauna.
Gani yadda yake ta fara'a ta ji kamar ta canki da wadda yake wayar. Bata tabbatar da zatanta ba, sai da ta ji ya ce, "To ni dai wannan maganan ba ni ya dace ne wa mamin taka ba. Kai ya kyautu ka sanar da ita, ga ta nan." Nan da nan fuskarta ta cika da annuri. Ta karɓo waya tana mai duba suna. Huzaif Abubakar. Haka dama Abba yake adana lambobin yaron nasa a waya. Cike da zumuɗi ta amsa wayar da sallama. Bayan gaisuwa ta tsinci muryarsa mai taushi yana faɗin, "Mamina, na yi kewarki sosai." Ta yi murmushi mai sauti da ta san zai shiga kunnuwansa. "Kai fa daɗina da kai kenan. Idan kai abu sai ka ce Afan ko Zee mama. Ina ce jiya ma mun gaisa da kai." Tana jin sautin nasa murmushin kafin ya ce, "Na fi shekaru 3 rabona da gida. Kin ga kuwa ai dole ba ni da maraba da su. Sun ma fi ni gata tunda koyaushe kuna tare da su. Ni ma to albishir zan miki cewa ina dab da zuwa na ganku na koma. Amma fa ba zan ce ga lokaci ba, sai dai kawai ku gani. Wataƙila nan da kwanaki ko sati ko watanni." Ta ɗan ɓata rai. "A'a Huzaifa, faɗa min rana ɗaya da na shirya wa tarbarka yadda ya dace." "No mamina, ke dai ku zama cikin shiri. Wataƙila ke ma jikinki ya baki isowa ta ƙasar irin yadda ya faru a fim ɗin Kabhi Khushi Kabhie Gham." Ta yi dariya. "Sannu ba Indiye, zama cikin siyasa ka fara ɗaukar ɗabi'unsu ko? To ni dai ban koyar da kai wannan halin ba. Allah ya kai mu ya kuma dawo mana da kai lafiya." Yana dariya ya amsa da amin. Nan ta miƙa abban nasa suka yi sallama kafin kuma ta dube shi. Wai da gaske yake? Kuma bai tsaye da ranar zuwa ba? Abba ya dariya zancenta. Yana taunar dabinon da ya siyo mai laushi irin na Saudiya. Ya ce, "Huzaifa ne fa, ko kusa bai bani rana ba. Ya ce dai a miki albishir yana gab da zuwa gare ki. Shigo ki ta sa ma na baki wayar. Kin san shi ya mai da mu kamar wasu kakanninsa wani lokacin." Ta ɗan ɗaure fuska, don ita da gaske ta matsi yaron nata ya dawo kusa da ita, ta gan shi, duk da cewa sukan yi bidiyo call wasu lokutan. Shi kenan ai, Allah ya kawo shi lafiya. Abba ya amsa da amin ba tare da ya ce komai bisa sauyin fuskarta ba. Idan da sabo dama ta saba mita rashin dawowar Huzaif ɗin. Balle kuma yau ɗin da ya mata ɗanɗana haukaci. Gaba ɗaya za ta dinga zuba idanu ne, ta ga ta inda zai bullo kuma yaushe. Da kyar ya samu ta saki fuska ta mance da batun Huzaif na ɗan taƙin. "Wai Hajara, da gaske fitar zaki? Ba za ki wa kanki faɗa da biyu wasu walida ba a wannan asibitin?" Nudrat ke zancen tana duban ta cike da mamakin ganin yadda ta yi shiri tsaf cikin wani arnan leshin ta ruwan madara wanda ta samu tun alifan da Sunusi ya mata. Gaba ɗaya kirjinta a buɗe sai ko ƙugunta wanda tsabar matsa da siket ɗin ya mata kamar zai yage. Mamakin Nudrat bai wuce yadda Hajara ta ƙi karatun ta nutsa a rayuwarta ba. Ta ya za a ce neman aurenki na tarwatsewa amma har ki kasa barin munanan ayyukan da kike aikatawa? Kuma babban abin da ya tsorata ta bai wuce ganin yau har allura hana ɗaukar ciki ta yi ba. Kenan haka na nufin za ta so mu ba da kai bori ya hau? Please Sister Nudrat, ki fita a rayuwata. Wai menene dalilin ki na yi min kutse haka? Duk cikin mu ni kaɗai kika takurawa? Sauran da suke fita me ya hana kiki sanya musu idanu haka? Murmushin takaici Nudrat tai sa'ilin da Hajara ta ɗauki zurme mai hijabinta har yana share ƙasa ta zira. "Allah ya baki haƙuri. Ina yawan yi miki magana ne saboda na damu da ke. Ina tausayin yadda ake fasa aurenki. Kuma ina miki kallon kamar wata ƙanwata. Ku ya ishe ki. Kar ki fama min taban da har gobe ina jin raɗaɗinsa. Ki bar min kallon ƙanwata ki tunda dai babu abin da ya haɗa mu sai aiki. Ba na son sa ido da shiga shara ba shanu." Wayarta da ke ƙara ta cire a caji. Dan tsaba ɓacin da Nudrat ta sa ta har tana ƙoƙarin mantawa da ita. Ganin sunan Dr. Sani na yawo akan sikirin ɗin ya sa ta ɗaga tana mai jan guntun tsaki. Ita fa ba ta son takura. Mutum ba wani kyautar arziki yake iya yi wa mace ba, amma sai jaraba tsiya. Gaba ɗaya ta saka wayar da caja a jaka ta zuge zip kafin ta fice ta yi wa sauran ma'aikatan sallama da zumma ta tafi gida. Alhalin wasu a cikinsu sun san dawar garin. Wasu kuwa har gobe sun kasa yarda da abin da ake faɗi a kanta. Suna yi wa hakan kallon ƙarya da kuma ƙage. Sai da ta fice daga asibitin gaba ɗaya kafin ta tari wani abin hawa zuwa Zurot, inda a nan ne su Walida ke jiranta domin ziyartar wani babba kuma hamshakin ɗan siyasa da ke gidan hutunsa tare da wasu abokan ashararancinsa suna jiransu. Saurin da take don ta je bai wuce jin cewa wannan karan akwai wani babban aiki da za su ba su ba, wanda hakan zai ba su damar mallakar kuɗaɗe masu nauyin gaske da ba su taɓa zato ba. Ana sauke ta a daidaita sahu gaban wani katafaren mall da ke wajen, ta dubi Walida, Blessing da Azima, abokan aikinta da halinsu ya zo ɗaya, don wata ƙazantar da suke aiwatarwa ita ko rabinsa ba ta iya yi. Ta ce, "Sorry na ɓata muku lokaci."
Blessing wadda ta ji Hausa kamar jakar Kano ta ce, "Ai mun ɗauka ma wannan mayan daktan naki ne ya tsaida ki." Ta ya matse fuska. Ba wanda bai san nacin da Dr. Sani yake wa nurses mata ba a asibitin. Musamman ma sababbin zuwa. Wacce halinsu ya zo ɗaya su daidaita, wanda ko ba halinsu kenan ba su nemi tona masa asiri sai ya ja jikinsa. Rabu da ɗan duniya, na ga yana ta kira na har a hanya na da nake tahowa nan. Banza ne na rabu da shi. Ana harka ta manyan ƙwari wa yake ta shi? Ai yau da shiri na na fito, ko me zai faru ya faru. Suka yi dariya gami da shewa. Daidai lokacin da Walida ta shiga amsa waya tana yi wa direba kwatancen inda suke. Ba jima sai ga wata lafiyayyen mota baƙa wuluk mai baƙaƙen gilasai ta faka a gabansu. Suka buɗe suka shiga. A nan ne Hajara ta cire hijabinta ta shiga kwalliya a fuskarta. Ko mayafi bata yafa ba. Ko da ta kammala shirinta, shiru tai tana duban waje. Tana jin ƙirjinta na faɗuwa, dan yau ta rantse ko da a ce budurcinta zai tafi, to fa ta shirya wa hakan. A ganinta tunda aure ya gagare ta, ai komai ma yanzu za ta iya aikata shi. Tsanar inna na ƙara ninkuwa a zuciyarta. Ta sani ita ce sila jefa ta a wannan mummunan tafarkin. Da a ce ta bata ta yi aure da hakan bai faru ba. Wataƙila da yaranta biyu, mace da namiji, da za su ci sunan iyayenta mafi soyuwa a ranta. Ta tuno da Sadiya, ta yi kwafa, ta rantse sai ta tarwatsa rayuwar Sadiya ko ta wace hanya ce, yadda innanta ta tarwatsa tata. Sai da Azima ta taɓa ta tana magana kafin ta yi firgigi ta da hayyacinta. Ita da Blessing da Walida ne kaɗai masu aikin jinya a asibiti. Azima ƙawar Walida ce mai zaman kanta. Asali ma 'yar Kaduna ce, ta zo ta kama haya a Kano. Saboda iyayenta sun yafe ta a dalilin bariki da take yi na gaske iya ƙarfinta da jiki. Wannan ta sa suka haɗe kawunansu suna cin karensu ba babbaka. Nusaiba kuwa da ta samu aiki a babban asibitin gwamnati da ke can wajen garin Kano, ya yi sanadiyyar ja baya da alaƙar su sai ko ta waya. Kusan koyaushe sai Nusaiba ta kira ko ta taɓo ta a chat su yi hirar rayuwa. Ita ma har lokacin ba ta yi aure ba, abin da ta ga dama take yi. Dama kullum huɗubarsu ga Hajara bai wuce ta saki jiki ta ba da kai bori ya hau ba. Ita da ta san duk wata hanya ta tsarin iyali, ai ba za ta taɓa ɗaukar ciki ba. Kuma ko da aure ne ya tashi, sun ci alwashin yi mata ɗinkin da babu wani ɗa namiji da zai gane ta taɓa bariki. Ba ta taɓa ji a ranta za ta ɗauki huɗubarsu ba, sai a yanzu da take jan haushin auren ma tunda ba a yarda ta yi shi ba. Har suka isa jefi-jefi take tsoma musu baki a hirarsu. Ba wani aiki mai wahala ba ne a wajen ku ma'aikatan abin. Muna buƙatar mabiyiyar jariri, wato mahaifar da take tohowa tare da jariri har guda 5. Idan har kuka yi mana wannan ƙoƙarin muka samu, kuma muka yi nasara kwalliya ta biya kuɗin sabulu har muka hau wannan kujerar mulkin, to muna rantse muku sai kun zaɓi nawa kuke buƙata a wajenmu. Gaba ɗaya kusan a gigice suke kallon kallo a tsakaninsu. Babu kamar Hajara wadda ta ji kamar ta saki fitsari a wando. Aikin tsafi da asiri, kuma ita ake buƙatar ta saka hannunta a ciki? Ta dubi alhazan su uku, Alhaji Nasiru, Garzali da Nuhu. Ta miƙe tana girgiza kanta da ja da baya, har tana tuntuɓe da ɗan kamfan Walida da ke yashi a tsakar falon. A'a, a'a, babu ni a cikin wannan tafiyar. Ba zan iya ba. Zan sadaukar muku da jikina ku ci gaba da yadda kuke so. Ba kuma zan tona asirinku ba. Sai dai na rantse ba za a yi wannan harkar tsafin da ni Hajara ba. Daga haka ta shiga tattare kayayyakinta ta shirya tsaf. Kallanta kawai suke. Babu ma kamar Alhaji Nuhu, wanda ya ji hankalinsa ya mugun tashi. Shi ne ya fara sanin ta ‘ya mace. Kuma shi yadda yake ji ma a ƙoƙoransa, aurenta zai yi. Ba wai bari zai ta kuɓuce masa ba, don ta yi masa 100%. Ya miƙe ya riƙo hannunta da ke faman rawa. Kai duka jikinta ma rawa yake. Ta tsaya tana dubansa. Karki mana haka Hajara. Mun ji, mun ji ba za ki tsoma hannunki a cikin harkar nan ba. Amma ina za ki je yanzu a daren nan? Dan Allah ki yi haƙuri ki zauna mu kwana a nan, gobe sai ki tafi. Hankali a tashe ta riƙa girgiza kai. Gaba ɗaya ta ruɗe, ta fusge hannunta. Da kyar ta yarda da batun Alhaji Nuhu, wanda ya tsawatar wasu Alhaji Nasir masu yi mata bambamin cewa bata isa ta fita ba, ba tare da ta aminta da batunsu ba, ko kuma su ɗauki mataki a kanta. Ya ja ta ɗaki ya rufe daga shi sai ita. Nan ya dinga yi mata alƙawarin ba zai bari a cutar da ita ba ko ta ina. Ita kuwa banda gumi babu abin da take. A nan ne fa ya rantse mata shi da aure ma yake son ta. Ta dakatar da shi ta ce san ba ta son batu na aure. Ya kuma yi shiru, amma ba don ya ƙyale batun auren ba. Haka ya lallaɓa ta har ya maimaita abin da ya a farkon zuwansu masaukin nasu. A ƙarshe ya cika mata asusun bankinta da zunzurutun kuɗaɗe har miliyan 2, wanda ba ƙaramin gigi ta Hajara suka yi ba. Wallahi aurenki nake son yi Hajjo.
Ki yi tunani ki bani damar da zan gabatar da kaina. Na rantse miki za ki ji daɗi fiye da tunaninki a zamantakewar mu. Sai kin zama cikin mata abin kwatance. Na ji labarin yadda ake ta fasa aurenki a bakin walida. Kuma hakan bai karyan zuciya ba. Ni zan aure ki mu sha sha'aninmu. Wancan magana kuma da aka yi, ki bar ta inda kika ji ta, ni zan yi maganinta. Ba za a ƙara sanya ki a ciki ba. A sanye ta gyaɗa kai alamar ta ji ta amince, amma kuma ba wai don ta yi na'am da batu na aure ba. Sai dai tunda uwarta ta haife ta, ba ta taɓa ganin zunzurutun kuɗaɗe ba haka a bankinta. Gaba ɗaya ya gama kashe mata jiki. Wannan rayuwa ta daula da take kwaɗayi, ta so masu kanta a cikinsa a gidan Alhaji Nuhu. Sai dai tana tsoron kar shi ma sai magana ta kan kama a fasa. Ƙarshe ta ce ya bata lokaci za ta yi tunani, ya ce ya bata. A can kuwa bayan sun keɓe su uku, Alhaji Nasiru rai a ɓace ce, ka san kuwa barin yarinyar nan ba zai yiwu ba ko? Wa Alhaji Nuhu me kake so ka ce ne? Wato a ƙyale ta bayan ta san wannan sirrin namu? ‘Yan uwanta ba su yi mana taurin kai ba, saboda sun san me ke musu ciwo. Sai ita? Alhaji Nuhu ya yi dariya. Kar fa ku samu damuwa, ni zan yi wa tafka hanci. Aurenta zan yi. Hakan ne za mu samu damar toshe bakinta. Wai mu da ke da boka gagare? Har za ku yi tunanin tono asirinmu? Idan har aka rufe mata baki ta ina za ta fesar? Ko magana ta gaskiya ni dai ta yi min, aurenta kuma zan yi. Sai ka kyalkyale da dariya gami da cafkewa. Sai a lokacin hankalinsu ya kwanta. Ya za ka yi da Hajiya Nuriya? Tambayar da Alhaji Garzali ya jefa masa kenan. Alhaji Nuhu ya shafi sankonsa da ke tsakiyar kansa. Ai ba kanta faru ba. Wannan bakin kishin dole ta yakice shi, tunda a gidan ubanta ma huɗu na gani kafin na auro ta. Kuma ni ba ni da ra'ayin haɗa mata biyu a gida ɗaya. Ita dai ta ci gaba da zamanta a Legas, wannan amaryar ta Abuja ce. Saka ƙara darawa. Ba wai nufinsa Abuja za su zauna ba, sai don wata sara da maza ke yi na kiran gidan uwar gida da Legas, na amarya kuma Abuja. Da wannan suka karkare magana, bayan sun ba Alhaji Nuhu tabbacin amincewar su Blessing, saboda gaba ɗayansa sun ruɗu da kyautar 500,000 da aka yi wa kowacensu da sunan somin taɓi. Azima kuwa da ba a asibiti take aiki ba, ta ce ita za ta shiga wajensa a asibitin ta karɓa, ta fito da su ta ajiye a hannunta. Sadiya ke duba sakamakon jarabawa Husna cike da takaici, ganin wannan karan ma ba abin kirki ta yi a makaranta ba. Ta rasa son wasa irin na Husna. Ko da dai, tun sanda ta samu waya ba ta da aiki sai buga wasanni, sai ko kallace-kallacen fina-finan Indiya fasara Hausa, da dai sauransu. Hannu aka sa aka fusge takarda har tana ɗan ɓantarewa, hakan ya sa Sadiya ɗaga kai ta dubi mai shi. Husna ce ta yi mata tsaye a kai, cikin shigar riga wacce ta ɗan kama ta mai tsawo har zuwa gwiwa. Sai ko dogon wando da ake wa laƙabi da fensir. Sai faman huci take da jefa mata wani kallo na rashin mutunci. Kafin ta ce, kin ga fa bana son irin wannan halin Sadiya. Ina ruwanki da kayana da zaki taɓa min? Aikin banza kawai. Dan kin ga kin ɗara kowa ajinku da maki mai kyau, shine kuma zaki buɗe min nawa sakamakon? Ta ƙara shaida dogon tsaki, idanun ta sun kumbura tsabar kukan da ta ci na wannan rashin hazaƙa da ta nuna. Dan hatta antin ta Hajara sai da ta ce bata kyauta mata ba, ganin yadda take tsaye wajen koyar da ita karatu, amma ta watsa mata ƙasa a ido. So kike yan uba su yi mana dariya momina? Gaskiya idan wata shekara biki abin da ya dace ba za mu yi baran-baran da ke. Idan ba kya so a ji kanmu to gara ki mai da hankali. Abin da ta ce mata kenan. Malam kansa ya yi mata faɗa, kuma ya ce muddin bata mai da hankali ba, to fa zai haramta mata riƙe waya. Duka waɗannan batutuwa ne suka taru suka bakanta mata rai, har ta sha kuka mai isarta. Dama daga ina har Sadiya babu wacce ta kalle ta. Hakan ya sa ta zuciya ta fice a gidan, ta shiga makwabta, tunda uwarta Hajara ba ta gidan. Sadiya kuwa da aka hana ta ganin sakamakon Husna, ta shigo ɗakin, ta hange shi akan gado inda ta yi jifa da shi, ta ɗauka tana karantawa. To a haka ta shigo ta iske ta. Sadiya bata ce mata ufan ba, ta miƙe ta fice a ɗakin. Idan da sabo zuwa yanzu ta fara saba da irin wannan rainin na Husna a gare ta. Ita ko Husna binta kawai ta da harara tana turo baki, ta nemi gefen gado ta zauna. Wayar ta ɗauka ta ci gaba da dannawa. A ganin ta ma sai me idan ta maimaita ajin. Ai ba kanta faro ba a makaranta. Da wannan ta yi watsi da dukkanin wani tunani, sai kuma take jin babu daɗi ga yadda ta yi wa Sadiyar. Hakan duk sai ya hana ta sukuni, amma da ta tuno maganganun da Anta Hajara ta faɗa mata, sai ta ja tsaki ta watsar. Yanzu zaki ga hatta da malam kowa zai mai da hankali ga Sadiya. Ji da yadda yake ta yaba ta, yana ta yaba ƙoƙarin da ta yi, har yana misalta hakan da shi a lokacin da yake sakandare. Momina, idan Sadiya ta fi ki kyau a fuska da sura, kar ki sake tafi ki a ƙwaƙwalwa, ki dage sosai.
Ni na san yanzu murna take da farin ciki jin babu ita a gidan nan. Abin da ta ce mata kenan, wanda ya sa babu damar ta ga Sadiya ta yi ko da murmushi, sai ta tsargu, ranta ya ɓaci, ta ji wai kawai da ita take. Tabɗijan. Dama Hausa suka ce wai a juri zuwa rafi, wata rana za a fasa tulu. To dai Hajara ta faɗa hannun 'yan mafiya. Shin aurenta da wannan Alhaji Nuhun zai yiwu? Ko dai wata ke ta murmura ce? Ko kuma shi ma zai fasa a ƙarshe? To ku dai ci gaba da kasancewa tare da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.